Kwanaki na gaya muku cewa akwai ɓoyayyen manufa, cewa akwai yunƙurin ɗauke birnin tarayya zuwa Lagos. Daily Trust sun ruwaito shi, ga shi former National Publicity Secretary na jam'iyyar APC, Timi Frank, ya tabbatar da maganar da na gaya muku cewa akwai pattern of suspicious and calculated action na yunƙurin ɗauke birnin tarayya a kai shi Lagos, because Lagos ya zama centric agenda na under wannan gwamnati. Na farko shine, bari mu tattauna maganan Timi Frank, National Publicity Secretary, former National Publicity Secretary na jam'iyyar APC. Ga abin da ya faɗi. Ya ce akwai wani ɓoyayya, akwai wani zargi da kuma lissafi da kuma ɓoyayya hidden agenda na ɗaukan birnin tarayya zuwa Lagos. Ya ce na farko shine akwai sideline na muƙamai, ɓangaren muƙamai, ana ɗaukan muƙami ana ba wa ɓangare ɗaya, musamman mutanen Lagos. Duk wani muƙamin da ka ga cewa shugaban ƙasa ya ɗaura, daga Lagos ne kuma mutanen shi ne. Wannan na farko kenan. Na biyu kuma shine investment. Duk wani hukunci, decision making da za a ɗauka, daga Lagos yake, saboda an ɗauki institution, an yi relocating ɗin institution, manya-manyan institution, big institution, an kai su Lagos. Misali, an ɗauki NIMASA headquarter an kai ta Lagos. An ɗauki NPA, Nigeria Port Authority headquarter, an kai ta Lagos. An ɗauki Bank of Industry headquarter an kai ta Lagos. An ɗauki NIMASA headquarter an kai ta Lagos. An ɗauki CBN headquarter an kai ta Lagos. Unit guda biyar a CBN an kai ta Lagos. Na farko shine Banking Supervision Unit. Na biyu shine Consumer Protection Unit. Na uku shine Payment System Management, Financial Policy and Regulation. Duka wannan manya-manya ne kuma sensitive unit ne a CBN. Duk wanda yake aiki a banki ya fahimci wannan magana da nake faɗi kuma zai fahimci gaskiya. Idan kuɗi, money da power da kuma decision making da kuma investment da development yana Lagos, to me sunan Abuja? Under President Bola Ahmed Tinubu, sunan Nigeria kawai is not a federal republic. No, it's not a federal republic. Kawai Abuja is Federal Republic by name ne, a suna. Amma under President Muhammadu, President Bola Ahmed Tinubu ya relocating ɗin sensitive institution zuwa Lagos. Abuja tana amsa sunanta Federal Republic of Nigeria ne saboda abubuwan manya-manyan institution irin su NIMASA, irin su NPA, irin su NPA, irin su BOA, irin su manya-manyan sensitive unit da ke CBN da sauran abubuwa makamancin haka. Wayannan sensitive institution da aka ɗauke daga Abuja zuwa Lagos ba fa an yi maganan a National Assembly ba, an yi debating ɗin shi ba ne, ba an kawo motion ba ne aka yi magana aka yi. No, ko kaɗan. Ba kuma an yi amending constitution ba ne ko kaɗan. Kowa ya sani cewa Abuja is a constitutional seat of government. Amma rana ɗaya, silently, a cikin ruwan sanyi aka ɗauke su, aka ce aka mai da su Lagos. Wannan ya nuna cewa muna under system na tyrant government. Tyrant government shine system ɗin da za ta yanke hukunci ba tare da National Assembly ta sa baki ba ko kuma an yi amendment na constitution. Wannan ya nuna cewa wannan government is a tyrant government. To, bari mu zo batun development. Batun development shine ya nuna cewa, bari mu zo arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya shine an san mu da agriculture and livestock production. Amma na farko shine budget ɗin Najeriya da aka yi na 2025, Lagos alone tana da 1.334 trillion. Yobe State tana da 320 billion, Gombe tana da 500 billion, Adamawa tana da 500 billion, Nasarawa tana da 500 billion. All this idan ka yi calculating nashi da sauran state daga arewacin Najeriya, state 10, bai kai Lagos alone ba samun kuɗi. You understand? Saboda Lagos alone akwai Capital Coastal Way da aka bada from Lagos to Calabar, wanda aka ce ya kai mujallar 16 trillion naira wanda za a kashe, kuma za a yi funding wannan kuɗin ne da karɓan credit line, bashi za a ringa karɓa a ringa funding wannan project ɗin har a gama. Na tabbatar muku cewa har yanzu ba a gama project ɗin nan ba, a je ko ina ba, amma an kashe kuɗin, amma ba a je ko ina a aikin ba. To tambaya a nan shine, me yasa ake sideline ɗin sauran state na Najeriya? Idan ɗan arewa ya yi magana, sai a ce akwai insecurity a arewacin Najeriya, ai ko an yi focusing a yadda za a ending insecurity ne. Kun ga an muku wayo. Ku aikin da ake muku shine ana ƙoƙarin insecurity a gama da shi. Ku ba kwa buƙatan aiki. Kuma kowa ya san cewa arewa, almighty arewa, mu ne muka yi amfani da ƙarfinmu muka kawo, saura daga cikinmu suka kawo wannan gwamnati. In fact, a wannan gwamnati ɗin Tinubu ya fi samun ƙuri'a, ya samu kusan 5.9 million people wanda suka zaɓe shi, babu yankin da suka zaɓe shi. Amma in terms of politics, in an zo siyasa, political appointment, yankin ba su samu komai ba. Yankin da ya ba wa political appointment shine Lagos, yankinsa. Kun ga wannan is a suspicious attempt ne da kuma calculated action na yunƙurin gina yankinsa kaɗai. It mean cewa wannan government is polarizing sectionalism. Yankinsa kaɗai, inda ya fito da state da ya fito, yana so ya ɗaukaka ta fiye da kowane yanki. Ana amfani da South South, mai ɗin South South, ana funding ɗin Lagos. Yes, saboda Lagos ne kaɗai aka yi focusing yanzu. Duk wani development Lagos, duk wani institution Lagos, duk wani decision da za a ɗauka Lagos, power yana Lagos, money yana Lagos. Ba sai an gaya maka cewa birnin tarayya Lagos ba ne. Brain ɗinka should tell you cewa birnin tarayya ya koma Lagos a wayo. The last speech da shugaban ƙasa ya yi, a ina ya yi da ya tara gwamnonin APC 32? Ya yi ta a Lagos ne. Inda ya yi maganan cewa ya yi waya da Emmanuel Macron, ya tabbatar mishi cewa zai taimake shi da makamai da kuma training na sojoji. Haka ma ya ba da labarin zuwan shi Ingila da wannan project na port da ya yi £746, wanda ya ce zai yi funding ɗin industry na Turawa na ƙoƙarin samun port. Kaga ana exploiting ɗin Najeriya na gina Turawa da wannan gwamnati? To bari in gaya muku wani abu. Kar kai expecting ɗin wani ci gaba a wannan gwamnati, saboda central agenda na wannan gwamnati shine yadda za a gina Lagos, shine central agenda nasu. Ya za a gina Lagos shine central agenda na wannan gwamnati. Ba ta da wani agenda yankin arewacin Najeriya, ba ta da wani agenda a yankin South East Inyamurai, ba ta da wani agenda a yankin South South. Ajandan wannan gwamnati ɗin shine entirely South West da Lagos. Kuma wannan shine ya nuna maka cewa ko ba jima ko ba daɗe, birnin tarayya zai koma Lagos, ko ka ƙi ko ka so. Duk wanda ya fahimci rayuwa, duk wanda ya fahimci yana da hangen nesa, ya gane cewa Lagos is the central agenda. Nigeria is being ruled by one state for one state. Allah sa mu dace.